Mu ci gaba da HTML elements da muke bayani a kai. So mun ce kowane element, HTML elements yana da open tag da kuma closing tag. Amma akwai wanda ba su da, suna da opening tag ne, ba su da closing tag, kamar image tag. Shi ya image tag yake? Shi yana less than ne, sai mu ce img, then what? Greater than. So wannan shine image tag. Ya za mu yi amfani da shi? So yadda za ka yi amfani da shi shine akwai abun da ake ce mai what? HTML attribute, that is behavior da kake so wannan element ɗin ya ma. So ina so na ɗauko photo na sa shi a cikin web page ɗinmu. Yanzu bari mu yi right click, open with live server. So ina so na sa image a cikin wannan web page ɗinmu. To ya zan yi shine, yadda zan yi shine zan je kan desktop ɗina ko kuma wata folder na, na ɗauko image ɗin da nake so na nuna a cikin web page, na sa shi a cikin HTML file ɗina. Misali, zan je cikin browser na, ko kuma in ce zan je cikin folder. Yanzu ga wani image na suna mai suna background, zan yi drag and drop ɗinsa a cikin HTML file ɗina. Gashi nan na ɗauko shi, sorry, a cikin folder na da na buɗe na web dev class. Gashi nan, kawai za ka je ka ɗauko shi ne. Misali, kawai gashi nan a nan wurin, zan ɗauko shi sai in ajiye shi a cikin folder ɗin nan. So gashi nan na ajiye shi, gashi nan a nan wurin. So ya zan yi in nuna shi a cikin web page ɗina? So yadda zan yi na nuna shi a cikin web page ɗina shine zan zo cikin opening tag ɗina ɗin nan, a nan wurin zan rubuta wani attribute da ake ce mai source, shine src ko equals to, then gashi nan ya rubuta what? Quotation. So a cikin wannan quotation ɗin ne shine zan rubuta sunan image ɗin da nake so, wanda na ɗauko shi na sa shi a cikin folder ɗina. So sunan image ɗin shine background1.jpg. So zan rubuta background one, background one, background one dot jpeg, sai mu yi saving, sai mu yi saving. Gashi nan bai nuna ba. Okay, sorry, na yi mistake ne, is src, source src ne. So gashi nan source ne, src, sorry, gashi nan ya nuna. So in muka duba, gashi nan ya cika page ɗin ko, gashi nan hoton ya yi girma. So ya za in iya rage shi? Yadda za a iya rage shi ne zan zo cikin HTML tag ɗina, zan yi ba da space, zan ce mai what? Zan ba shi width da kuma height in na ga dama. Bari in ba shi width. Width zan ce mai ina so ya zama what? Ya zama 200. So kun gani ya yi what? Ya zama ɗan ƙarami. Akwai wani lokaci kuma browser ɗin za ta iya ɗauko photo, ko kuma let's say matsalan ko baka da data a wayanka, so sai hoton ba zai nuna ba. So ko kuma ka yi misspelling na sunan. Misali, nan zan cire wannan G ɗin, bari in saving, kun ga abin da ya nuna ko? So akwai wani attribute shi ma wanda za ka sa ya yi replacing wannan image ɗin, sannan shi ma ya nuna ma cewa wannan image ɗin na wani abu ne. So a wannan attribute ɗin ana kiransa what? Alt ko? So zan ce mai, mu ce bari in ce mai sky image, sky image. Kun gani? So idan hoton bai nuna ba, so wannan alt ɗin yana ma bayani akan what, me wani image ne a wurin. Shine amfanin wannan alt ɗin. So akwai wani shi ma wani element wanda shi ma ba shi da closing tag. Misali, input element, input ko input.
Sorry, input ne, input ko? Then what? Then so wannan input element ne ko? So shi ma yana da what? Yana da attribute nashi. Misali, za mu iya cewa type shine attribute ko? Type, me nake so a cikin nan wurin? Ina so in rubuta text ne kawai. Zan ce what? Text, sorry, tex ko? Text. To wannan kawai ina so in rubuta what? Text ne a ciki, text ne a ciki ko? Ina so in yi typing text ne kawai, shine abin da yake nufi. Akwai wani attribute ma mai suna what? Placeholder. Mu ce placeholder ko? Placeholder. Shi placeholder shine mene? Kana zuwa cikin input element ɗin, me zaka gani? Misali, mu ce ina so in rubuta what? Username, username. Kun ga ya fito a ciki? So wannan shine amfanin waɗannan attribute ɗin. So ina so elements ɗina su ringa zuwa ala kowane layi, kowane element ya zo a layinsa. Zan ce me? Zan ce break ko? Kun ga ya sauko ƙasa. Ina so in ƙara samun space, zan ce break. Idan ina so input ɗina ya zama password kawai nake so ko, bari in kwafi wannan. Na kwafe shi. Na kwafe shi ko? So zan yi copy, zan yi pasting ko? A nan kawai zan canja nan wurin in ce mai what? Ina so kawai ya zama password nake so a ciki, password ko? So zan zo in canja, zan canja placeholder ɗin ya zama me? Ya zama password. Password. Bari in capitalizing P ɗin. So idan ina so ya zama number fa, shi ma zan ce mai what? Let's say phone number. Zan ce mai number. Number. Zan ce mai phone number. So tunda mun ce nan password ne, mu duba mu ga idan ina rubutu za ku ga abun yana ɓoyewa tunda mun ce mai password. Kun gani? Shine amfanin shi. Idan kuma number ne, kun gani? Nambobi ne kawai za ka rubuta a cikin nan wurin, ko kuma za ka iya picking ɗin nambobin. Shine amfanin sa. So ina so ya zama a wani layi, zan ce me? Zan ce break, break. So akwai wani ko? So sai kuma let's say ina so a rubuta URL ne ko? Shi ma zan zo nan wurin wajen text ɗin nan, zan rubuta URL ko? Kawai URL kawai, bari in rubuta, let's say in ce search. Sorry, zan ce search ko? So sai na rubuta search a ciki ko? Kawai wannan zan rubuta URL ne. Ko kuma let's say ina so rubuta email ne kawai a ciki, input, input ko? Na bari in yi pasting ɗinsa kawai ko? Zan ce what? Email ko? Nan ma zai zama me? Zai zama email. Kana saving zai fito ko? Sai kuma menene ma? So ina so ya zama what? Checkbox ko? Checkbox. Shi kuma zan iya cewa what? Zan zo nan wurin in ce checkbox, checkbox. Ko? Zan cire mai placeholder. Checkbox, checkbox ko? Za ka iya clicking ya yi checking ko? So zan yi copy wannan, zan ce mai radio, shi kuma radio shi ma zan iya ce mai radio, zan ce radio ko?
Zan canja type ɗin, zan ce what? Zan ce radio ko? Bari mu yi saving, sorry, radio na sa. Bari mu yi saving ko? So bari yi saving. Gashi nan radio button, wannan checkbox, wannan radio ko? Wannan radio. So ina ga za mu tsaya a input tag ɗin nan. Bari akwai wani attribute mai suna, I think, style. So let's say bari in ɗauko, bari in breaking line nan, mu je wani layi. Bari in sa mai guda uku, break, break, break ko? So akwai wani attribute na wanda za ka iya styling wani HTML tag. Misali, bari in ɗau h1 ko? Bari in ce red, red ko? Red. Gashi ya fito ko? Bari in ɗau h, bari in rubuta su duka, h1, h2, h2, ko? Bari in canja in ce 2 nan ko? Bari in je h3, h3, bari in ce blue, bari in ba shi blue ko? Let's say I am blue, I am, sorry, yana caps lock, I am blue, I am blue. Let's say I am yellow ko kuma I am black. Let's say black, I am red, I am red. So kamar yadda muka sani, HTML attribute ana rubuta shi a what? Opening tag ne ko? So zan zo nan wurin ko? Zan ce style ko? Zan danna equal sign ko? Gashi nan ya fito. So a cikin nan wurin zan faɗi wani style nake so na ba wannan tag ɗin ko? So mun ce I am red, bari in ba shi red. Zan ce what? Either in canja background color kuma in canja color, text color ɗin. Idan zan canja text color ɗin, zan ce what? Color ne kawai ko? Color, then colon, sai in ce mai what? Red, red ko? Then semicolon. Kun ga ya canja? I am red ko? Idan ina so in canja background color ɗin, zan zo in ce what? Background dash color dash color, then what? Colon, sai in ba da what? Sai in faɗi value ɗin da nake so. So value ɗin zai zama, bari in ce mai black, bari in ce mai black, mu ga yadda zai yi black. So kana saving, za ka ga abin da zai yi ko? Background color, na manta ban rubuta semicolon ba. So background color, mun gan shi black. So muka duba, za mu ga rubutun ya fara daga dungu zuwa dungu, nan za mu bayani a nan gaba. So shi ma na h2, I am black, zan ce color style ko attribute ɗin style equal sign, zan ce me color, text color ɗin mu ce mai white, white, white ko? Ba za mu gan shi ba yanzu, mun ce mai white ko? So zan ce background color, background color, mu ba shi black saboda ya fito, ba shi black. Kun ga ya fito? So then h3, mu ba shi style, sai mu ce mai blue, mu je color, color, mu je white ko? Then background color, background color dash color, me za mu ba shi? Mu ba shi blue.
Shi bai nuna ba. Yawwa, so wannan su ne ake kira da what? Attribute. Ana rubuta shi a cikin what? Opening tag.